In ka ga wahala ta yawa a cikin addini, to ka bincika, ba addini ba ne. To da shi ka'idan addinin Musulunci, Allah ya turo annabi ne ya sauƙaƙa muku duk wata wahala. Shi yasa duk abin da ka bi shi a sunna zaka ga baka wahala. Kuma musamman ita ibada ba a sanya wahala cikinta ba. Dalili, abu ne da Allah ya halicce ka domin shi, kuma yana son ka yi ta yinsa har ka haɗu da shi. Daka ba zai ɗora maka abin da zai gajiyar da kai ka kasa yi ba. Shi yasa kuka ga ibadodin sai suka zo kala-kala, saboda ɗabi'un mutane da ƙarfinsu da lafiyansu da shekarunsu ma daban-daban ne. To ibadodin da suka zo da yawa, sai ya zamana kowane stage kake akwai abin da za ka iya yi ka samu lada. Shi yasa ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo ya same shi, ya ce, "Ya manzo Allah, na tsufa, ga kuma ayyukan addini suna da yawa, ba zan iya aikata su duka ba saboda na tsufa. Kulli shay'an atashabbasu bi, ka gaya min wani abu da zan zamo duk da tsufan nan na zan iya kullum ina yin shi." Sai annabi ya ce mishi, "La yazalu lisanuka zikirun li radabillah, radabun li zikirillah, la yazalu lisanuka radabun li zikirillah." Kar ka gushe harshenka kullu yana ɗanye wajen ambaton Allah. Kaga duk tsufan mutum yana da hankali, ai ba zai gagara subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kalimatani khafifatani ko kaga mutum zai iya faɗa. To kaga yanzu saboda tsufansa sai aka bashi abin da zai iya yi. To shi yasa sai kaga an ce in mutum ya zo azumi, mace in tana da ciki ba ta iya azumi, ga hukuncinta. Mace in tana shayarwa ba ta iya azumi, ga hukuncinta. In mutum bai da lafiya, ga hukuncinsa. In mutum yana tafiya, ga hukuncinsa. In mutum ya tsufa ba iya, ga hukuncinsa. Duka saboda a sauƙaƙa maka ne. Ba yadda za a yi kana rayuwa ba ibadan da za ka iya yi. Don haka duk halin da kake ciki akwai ibadan da za ka iya yi. Ina ta gane. Amma mutane sai suka samu tarbiyya akan wai komai sai ka sha wahala za ka samu romonsa. Wannan aikin duniya kenan, ba a son ka zama malalaci. Amma aikin lahira ana son ka dace da daidai ne, ba yawan wahala da kai a ciki ake dubawa ba. A'a, ka dace da abin da Allah yake so ka masa, ko mai yawa ko kaɗan. Ba ina discouraging mutane ne akan yawan ibada ba fa. Ka gane cewa zafi da zaƙalƙalewa bai sa ka samu lada. A'a, ka yi abin da aka ce ka yi, ko da shi ne kake ganin kaɗan ne, to in dai an ce shi ake so, to ka yi shi. Sannan babu wata wahala da za a sanya maka. Allah ya ce wa ma yuridu alaikum ne ko fi dini min haraj. Menene an take ce? Allah ba yana nufi ya sanya muku tsanani ba ne a cikin addini. Ina ta gane. Yanzu dan Allah, wane ne ba zai iya taimama ba? Tunda taimama wani abu ne da lalura ne zai sa ka yi shi, to baka san sanda laluran zai faɗo maka ba, to kaga ba za a sananta maka a ciki ba. Kamar me? Kamar janaza. Yanzu kun ga janaza ba ta da wahala, ko ba haka ba? Amma yanzu mutum nawa ne da ka ce musu su zo su yi wankan gawa ko su ma gawa likkafani? Mun fahimta me yasa? Saboda abu ne wanda dole ya faru da kai, dole ya faru da ku, dole ya faru a society. Sannan abu ne da yake zuwa babu notice, to Allah ba zai sananta maka shi ba. Me yasa kuka ga kafirai suke shan wahala? Kaga mutum yana ta kuka, menene? "I lost my dad." Amma ba kukan rasa uban yake ba, kuɗin da zai kashe a burial yake kuka, kai baka sani ba, ko ba haka ba? Amma musulmin kaga yana kuka baban shi ya rasu, da gaske ne, damuwar rashin baban ne ya sa shi kuka. Saboda me? Saboda babu wata wahala cikin binne baban. Likafani ƙwaya uku ne, ko ba a wani ɗinkin likafani. Jahilci ne kaga ana yawo da likafani wai ana neman telan da ya iya ɗinkin likafani. Guda uku ne, an daura ɗaya nan shikenan, guda biyu an kwantar da su haka, ɗaya ya fi ɗaya, a tsaga wannan, a tsaga wannan, kawai a kwantar da mutum a naɗe, sai a sa igiyan haka, a sa wannan haka, a zo a haɗe su a tsakiya, shikenan.